أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Hadaran shugaba jagora na tarikar Tijjaniya baki ɗaya, za'imul harkatin Tijjaniya al-islamiyya al-ghaniya, Maulana Aisha Alhaji Abdulwadud Najri Sheikh Harun Muhammad bin Umar At-Tijjani radiyallahu anhuma. Hadaran babban malaminmu, shehunmu, limaminmu, limamin Gurmawa na Ashanti Region baki ɗaya, ga limamin Abuabu da limamin Faila da limamin Bari-bari na Ashanti Region, da wazirin addini Alhaji Zawa, hadaran shugaban zama mai matasa na Abuabu baki ɗaya, ga manya-manyan sarakunanmu, Sardaunan Faila, sa'an nan ga sarkin samarin Faila na Salga, da dukkanin sarakuna baki ɗaya, da fatan za ku samu hamini saboda minti 15 aka bani. Dukkanin manya da ke tare da mu, wayanda ma ke nisa suke sauraren mu, iyaye na maza da mata, ina muku sallama ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, an bani maudu'i in yi magana akan mecece tarikar Tijjaniya. Magana akan tarika kuma magana ne da ke bukatan lokaci mai yawa. To amma kamar yadda Za'im ke faɗa da'iman, ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu. Abinda ba za a iya a yi duka ba, kuma ba za a bar duka ba, an taɓa kaɗan. Amma magana da zan yi, ba zan ba da hujja ne akan tarika ga dalilin da ya sa muke kaza, muke kaza, muke kaza ba, a'a. Don mu duka da muke wannan farfajiya mun san cewa tarika abu ne mai kyau. Ta wani ɓangare zan bi wanda zan yi magana ɗaya biyu a kai in ajiye abin magana. Amma a taƙaice, in akwai wani sabon mutum tare da mu bai san menene tarikar Tijjaniya ba, sai mu ce tarikar Tijjaniya wata makaranta ce da aka gina ta, aka assasa wannan makaranta saboda taimakon yan uwa musulmai akan yawan neman gafara, saboda zunubanmu ya yi yawa. Shi yasa aka kawo mana wanga tarikar Tijjaniya, mu yawaita neman gafaran zunubanmu, mu yawaita yi ma Annabi salati, mu yawaita la ilaha illallah. Wannan ita ce tarikar Tijjaniya, ta fito kuma daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma tarikar Tijjaniya, kamar yadda Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa, fama fihi zikiru shaykhi aw zikiru gairi. In ka duba a ciki, ba ambaton sunan Shehu Tijjani a ciki, ba ambaton sunan Shehu Ibrahim, ba a kiran sunan wani shehu a cikin tarikar Tijjaniya. In mun zamna za mu yi, Allah ake kira, a yi ma Annabi salati. Wannan ita ce tarikar Tijjaniya. Wani malami a cikin manyan maluma na tarika yana cewa, awa kufrun an qala Abdul ilahi murshidan la ilaha illa Allah, aw an istaghfara al ilaha yurajji minhu ghufrana ma janatu yadahu, in yakun za ya ayyuhan nasu kufran falzamul kufra tuhmadu uqbahu. Yace Ya kai bawan Allah, zan yi tambaya, shin wai kafirci ne bawan Allah ya zauna yana kiran Ubangijinsa, yana yi ma Allah jinjina, ko ya zauna yana neman gafaran zunubai da ya aikata, ko kuma a'a yana yi ma Annabi salati, shin wannan kafirci ne? Sai ya ce, to in dai istighfari, salatu ala nabi, la ilaha illallah ita ce kafirci, to nasiha na da ku shine ku lizimci kafircin ga ku ta yi, sannu za a yabi ƙarshen lamarinku, lamarinku zai yi kyau. Maganar da zan yi shine, da su madaha ya zo ya yi zikiri, mun ji daɗi, mun kashe kuɗinmu, matasa masu rawa suna rawa, masu murmushi a zaune duka sun yi. Maganar da nake so in yi zuwa ga 'yan uwana matasa shine, zikirin nan wanda ya rubuta shi karatu ya yi, wanda ya zo ya karanta shi ma karatu ya yi. Tarikar Tijjaniya an gine ta ne akan karatu. Shehu Ibrahim na cewa tarika mahadul fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqan. Tarika ce ta sun san falalan Allah, in kana yi kuma zaka samu yardan Allah, amma an gine ta da Alkur'ani da hadisi. To wannan yaya za a yi ka fahimci ko ka iya kai tarikan yadda ya kamata ba tare da karatu ba? Da Shehu Tijjani ya yi maganan cewa idan kun ji an ce ni Ahmadu Tijjani na faɗi wani zance, ku auna da ma'auni na shari'a, in ya dace ku kama ku yi aiki da shi, in bai dace ba ku rabu da shi. Shehu Ibrahim ya ce to wannan Shehu Tijjani yana lizimta ma dukkan muridi ka tashi ka je ka nemi ilimi kuma ka kware a cikin ilimi. To ni ma a kan shi nake ƙarfafa zance, ina cewa matasa mu nemi ilimi. Yan uwa matasa muridai 'yan Tijjaniya, mun yi rauni wurin karatu. Muna yi amma mun yi rauni. Rashin karatu muridi shi ke sa duk wani wanda ya ɗauko kwamacalansa, wani ya zo da wani guguwarsa na wani akidarsa, she ya ja ku. Yau ka samu wani sabon akida ya zo, aka zo ana yi, wa'anda ake samu a ja su ne yan uwanmu yan Tijjaniya, a ja su sauƙi. Wa'annan su ja, wa'annan su ja, wa'annan su ja. Me ke kawo haka? Saboda rashin karatu. Shi yasa in mutum ka yi karatu, ka san tarikan nan naka, komai duk abin da kake buƙata yana ciki, ba wanda zai iya rikitar da kwakwalwanka. Ga kulliya, an kafa mana kulliya, mu je makaranta, mu je makaranta, amma abin takaici waɗanda kake gani da su ya kamata a ce sun yi karatu a wannan makaranta ba su yi. Mun saura wurin zaman shan ataya, zaman shan ataya. In dai mutum yana iya kowane rana ya fidda kuɗi ya bayar a tsawo ataya a sha, to shi ma ya zama shehu. Muna nada ma kanmu wasu matsayi, wasu makamat na waliyai. Wani ni ne gausu, ni ne kutubi, ni ne kaza, ni ne fardu, ni ne wani. Wannan ba tarikar Tijaniya kenan ba. Ina jin maganan gana nake yi, ina takaici da nake wanga magana akan mu muridai 'yan Tijaniya. In wata akida ta fito sabuwa, she kaga an mara musu ba, a wayan gade su ba su zagi, ba su taba Tijaniya, ai su kaza kaza, mu da su ma ke kaza, daga mu ke mara musu baya. She mai shi in ya zo ya samu ya bullo da manufan shi, lokacin za mu ta ce a ashe kaza, bayan kuwa ya ribace mu, mu kuma muka tallaba masa. Shi yasa mu kiyaye, kowanne mu ya san irin abin da ke gudana kan social media yau.
Wani munkiri in ya samu ya ci ya koshi, she ya zauna ya yi video ga Facebook, ga ya zo kana yin live video, kowa na kallon ka, da shi ya faɗi abin da ya ga dama. She yanzu aka zo ana yakan mu kuma ta hanyar mu da taimakon mu. Kwanakin baya aka zo aka ɗauko magana, munkiri mun san shi, munkiri ne a nan kuma shi ba mu taba jin ya yabi Shehu Ibrahim ba, amma don ya je America yana neman dola, kuma waɗanda yake musu tafsiri ya dace akwai 'yan Tijjaniya ciki, akwai waɗanda ba 'yan Tijjaniya ba, don da ya samu buƙatar shi ya biya. Kuma aka samu wasu 'yan Tijjaniya suka taimaka masa har ya fito yanzu ne wai yake yabon Shehu Ibrahim, ai Shehu Ibrahim malami ne, ai kaza kaza, bawan Allah ne. Ya yi ma Shehu Ibrahim karya. Wai cikin Kashiful Ilbas Shehu Ibrahim ya ce 'yan Shi'a kafirai ne. A cikin Kashiful Ilbas ya doko Kashiful Ilbas ya karanta. To don Allah, in baka yi karatu ba, ga shi an ɗauko littafi kuma aka ce littafin shehunka ne, shi aka karanta, duk yadda ya ga dama ya fassara haka za ka ɗauka, ka ce a ashe Shehu ma ya yarda. Kowanne mu ya ji wannan. Gashi shekaran jiya jiya ga kuma aka kuma fito da sabo kuma Shehu Ibrahim a cikin Rufiriya da tafsir ma, Shehu Ibrahim gashi nan, Shehu Ibrahim ma ya tabbatar kamar iyayen Annabi suna wuta, wal iyazu billah. Kai dan uwa muridi, kaki yin karatu, kuma har aka samu wani ya yi rantsuwa, billahi lazi la ilaha illa huwa, ya rantse wayanda suke da'awan Tijjaniyan ma wanga littafin ma na Shehu su ba su da shi. In ma suna da shi, ba su iya su ɗauko su karanta shi yadda yake ba kuskure su fasara ma mutane. In kuma akwai wanda zai iya yayi. Yan Tijjaniya, wanga walakanci bai isa ya tada mu mu yi karatu ba. Muridai, mu ta karanta littattafan shehannanmu, mu fahimci abin da ke ciki. Kar ka bar wani ya zo ya yi maka daɗin baki, ya ɗauki littafin ku yana karya a ciki, kuma yana gaya muku, shi mutum ka yadda. Da farko, ba inda Shehu Ibrahim ya ce 'yan Shi'a kafirai ne, babu. A cikin Kashiful Ilbas, Shehu Ibrahim ya ba da amana ne na ilimi da aka yi masa tambaya, ya kawo zance wani babban malami Muhammadu Hanafi, ya gwada gashi gashi ga abin da ya ce, amma Shehu Ibrahim bai ce ina tare da shi akan wannan ra'ayi ba. Shehu Ibrahim ya nuna ra'ayin shi a cikin Albayan wa Tabyin an Tijaniyin wa an Tijaniya wa Tijaniyin. A cikin Shehu Ibrahim ya ce mu 'yan Tijaniya abin da ya dame mu bayan hamsu salawatu da kawaidul Islam, zikirinmu yadda za a yi mu sarkake zuciyarmu, kuma muna yi mun ga amfaninsa. Ya ce wa nahnu la wa inna la nukaffiru ahadan, mu ba mu kafurta wani. Li'anna takfira ahadin min ahli al-qibla min as-su'ubati bi makani, domin ka kafurta wani wanda ke cikin ahlul kibla, wanda ke fuskantar gabas yayi sallah, kana ji wai ka kafurta shi, wannan yana da wuya ƙwarai. Yace amma wanda ya kafurta mu, shi ya kafurta kanshi, don Annabi ya ce in ka ce ma dawanka kafiri, dole kafircin ya dawo ga dayanku. Mu ba kafurai ba ne, mutum ya ce mana kafiri, kafirci ya koma gare shi. To mu yi karatu, in muka yi karatu ba wanda zai zo ya mana wani daɗin baki. Gashi annanmu suna ta fama, mu yi karatu, mu yi karatu, mu yi karatu, kullum an gaya muna, kuma har yau har gobe ba mu yi, har yau har gobe ba mu yi. Abinda maluma suka fada, so da yawa ka gani kan social media har yau wa'annan ababa yana tafiya. Jama'a, A ce ya yi mutum yana Tijjaniya, Tijjaniya, Shi'a, kaza kaza kaza. Don uwana, in ka karanta littafi, ka karanta littattafan tarikan Tijjaniya, ka san fikihu tarika, ka san shurut na tarika, ba wanda zai zo ya yi maka wani daɗin baki. Zance shine a nan, kamar yadda wani babban malami a cikin masu ba da fatawa akan tarikar Tijjaniya, a Sheikh Idris al-Iraqi, an mishi irin wanga tambaya: shin Shehu Tijjani me alakan shi da Shi'a? Shin Shehu Tijjani dan Shi'a ne? Bayan haka zai yiwu a ce mutum da Batijjani yana Shi'a kuma yana dan Tijjaniya? Mu jawabin da irin jawabin da malummanmu suke bayarwa: wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada kiyayyanka da wani ko wasu jama'a ya kai ka ba za ka yi adalci ba. Ko menene, in ai maka tambaya za ka yi adalci a ciki. Jawabin da ya bani shine sharuta na tarikar Tijjaniya ma'alumu, kowa ya sani. A cikin shurut na tarikar Tijjaniya ba inda Shehu Tijjani ya ce bai yiwuwa a ba mutum tarika shi ya zama wanda ke riko da mazhaba kaza ko mazhaba kaza, ko kuma sawa'un Maliki ko kuma Hanafi ko Shafi'iya ko kuma a'a Sunni ko Shi'i, ba shi cikin sharatin tarikar Tijjaniya. Bal Shehu Tijjani ya ce tarikar Tijjaniya za a ba dukkan wanda yake musulmi ne, sawa'un ɗa ne ko bawa ne, namiji ko tamata, mai bin Allah ko mai sabon Allah. Ya ce to amma abin da ya kamata mutum ka sani shine abin da ake buƙata ga kowane ne, kuma kowane jama'a ka danganta da su, ana buƙatar mai sihhatul aqida, aqidan ka ya zamo ya inganta. Ko cikin suwa kake, ka san kaman tauye darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kyakkyawan akida ba ne. Kin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan waɗanda Allah ya zaɓe su suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kiyayyansu wannan abu ne yana da hatari ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sawata, Alqur'ani ma ya sawata. Haka balle Ahlul Bait Rasul sallallahu alaihi wasallam, kiyayyansu, gaba da su abu ne wanda yake yana da hatari. Yace amma sawa'un kai dan Shi'a ne ko kai dan Tijjaniya ko kuma Wahabiya ko menene, in dai akidanka tsakaninka da Allah da sauran ainihin waɗanda da na yi magana a kansu ya zamo ya inganta, to dan Tijjaniya na iya tafiya da kai. Amma sawa'un abinda za ka riƙe kai dan Tijjaniya ka duba shine yana daga cikin sharati na tarikar Tijjaniya, dan Tijjaniya an tubghida kulla man yubghidu shaykha radiyallahu anhu wala tujalisu, wa tuhibba man yuhibbuhu, wa tattakhizahu sadiqan walau lam yakun min ahli tariqa. Kai dan Tijjaniya ka ki duk wanda ke kin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Shi yasa in mutum na da shi Shi'a ne, baka taba jin shi ya zagi wani sahabi ko ya zagi Shehu Tijani ba, tsakaninka da shi lafiya lau. Sawa'un har munkirai ai suna nan da iri-iri. Wannan munkiri ne amma shi baka taba jin shi ya zagi Shehu Tijani ba, shi ne bai tarika, lafiya lau tsakaninka da shi. Amma har dai ya ki Shehu Tijani, kai ma yana cikin sharatin Tijaniya ka ki shi, kar ka zamna da shi. Kai ko da Shehu Tijani ya haife shi, yana kin Shehu Tijani, sharati ne a cikin Tijaniya ka ki shi. Abinda za ka riƙe kenan, ba ruwanka dan Shi'a ne, dan menene, dan kaza, dan kaza ne, wannan ka riƙe wannan sharati ne. Ya ce kuma ka so duk mai son Shehu Tijani, ka so shi ko da ba shi cikin ɗan Tijaniya.
Wanga sharati ne. To in baka san wannan ba, shi ke sa a zo ana wasa da kwakwalwanka. Kai da kake da Tijjaniya, yaushe ma wani akida zai zo maka saurare shi? Yaushe? Shi yasa Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim bai taba cewa 'yan Shi'a kafirai ne, ko kuma a'a Wahabiyawa kafirai ne, ko kuma 'yan Ibadiya kafirai, ko a'a. Wanga marika shi ne ya ce mu ba mu kafurta wani, amma wanda ya kafirta mu ya kafirta kansa. Na biyu, wanda kuma shine na ƙarshe, shine bayan mun yi karatun nan, kamar yadda na ce yana da muhimmanci fikihu tariqa, mu karanta shi sosai, mu san menene fikihu tariqa, domin a cikin littattafanmu ake ɗauka kuma wai ana son a buge mu da shi. In ba mu karanta mun fahimci ba, shi kenan da mai shi ya maka daɗin baki ya karanta wani abu daban ya fassara shi yadda shi yake so, kaga she ka yadda, she ce a she ya sa maka shakku a cikin tarika, ya sa maka shakku a cikin shehannai na tarika. Haka kwanaki akwai wani bayani da ya zo, wai wani malami kuma cikin 'yan Tijjaniya ne. Na ce Allah ya ce kaka bar kiyayyanka da mutane ya sa ba za ka yi adalci ba. Shehannanmu fa yadda suke ba da fatawa suna yi ba buga ƙirji ciki ba, ana ba da abin da yake amana ilmiya kuma kan adalci. Wai wani almajiri ne dan Tijaniya yana wa'azi, wai sai yana cewa wai Shehu Ibrahim ya ce, kaga inda magana yake kenan, shi aka ce maka Shehu Ibrahim ya ce ko Shehu Tijani ya ce. In ka zauna kake karatu an taka ka a wuce. Almajiri dan Tijaniya, wai Shehu Ibrahim ya ci ya faɗa cikin wani littafinsa cewa in an karanta wazifa magawa bai amfana mishi komai. Shehun gabawa Allah she ya tambaye ya aji kaza kaza kaza. Ya ce a wani littafi Shehu Ibrahim ya faɗi wanga zance a ciki? Wai shi ma gaskiya bai kama sunan littafin ba. Na ce masa Shehu Ibrahim ba irin fatawan Shehu Ibrahim kenan ba. Na ce abin da ya tabbata a cikin tarikar Tijaniya, wanda ke buƙata ya nemi littafin gashi na Shehu Nazifi, Al'ajwibatun Nazifiya alal as'ilatil mardiya. Littafi yana da suna biyu. Na farko kenan Al'ajwibatun Nazifiya alal as'ilatil mardiya. Sunan shi na biyu shine Mabadi'ul Ishraq wal Is'ad fi ma Litijani min al Azkar wal Awrad. Shehu Nazifi ana tambayoyi ne yake amsawa a ciki. A cikin tambaya na biyu, ai masa tambaya cewa shin ina hukuncin mutum ya karanta wirdinsa ya ce ya yi kyautan ladan wirdin zuwa ga wani, shin shi ma wanda ya karanta ya samu lada ko dai yaya? Abinda Shehu Nazifi ya ce, ya ce idan mutum ya ce ya yi wani kyautan wuridinsa, she ya ce faman ya amala misqala zarratin khairan yara, wanda duk ya aikata aiki na alkhairi daidai da kwayan zarra zai gan shi. Bi ma'ana Allah zai ba shi ladan, wanda ya ba kuma za a ba mai shi ladan. Amma sai ya ce in za ka yi kyautan ladan wirdinka zuwa ga wani, ya dace daga cikin nafila, ba wanda yake kai farillanka ba. Misali, kar ka zo za ka yi wazifanka na yau, she ka yi wazifan bayan ka kare ka ce ladan ya kai zuwa ga mamaci wani. In kai haka ka yi kuskure. Ya dace ka yi naka daban, sa'an nan ka yi wanda yake na ainihin nafila ya zamo ka yi kyautan shi. To inda muke buƙata, kaga na biyu kenan. In ka zo kuma a cikin tambaya na 46, 46, Shi aka yi masa tambaya, hal tajuzu alwazifatu allati yaqra'unaha 'ala al-mayt, wa fi ayyi makanin tuqra, hal fil masajid aw fil qubur? Aka ce, ya Shehu Nazifi, ga tambaya, shin wazifan nan da mutane wasu suke karantawa ma gawa, shin ta halatta? Ya halatta a karanta ma gawa wazifa? She mai tambaya ya ce, in kuma ya halatta, a wani bigire ya kamata a karanta, cikin masallatayya ko kuma a'a a makabarta, a kan kabarin, a kewaye gawan? Jawabin da Shehu Muhammadu Nazifi ya bayar yake cewa, wa amma qira'atul wazifati ala al-maiti falaysat indana, wa qad nahana anha al-ikhwana falam yantahu, wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Kaga irin yadda malumanmu suke amsa fatawa. Me shi bai dokan kiyayyen wani, a wani ni da shi akwai rashin fahimta tsakaninmu, shi yasa yana abu kaza ma bari in condemn abin. A'a. Jawabin da Shehu Nazifi ya bayar shine, amma maganan batun a karanta ma gawa wazifa, Shehu Nazifi ya ce falaisat indana, mu ba mu san da ita ba. Sai ya ce ba mu san da ita ba, ya ce sawa'un fil masjid aw fil qubur, sawa'un cikin masallaci ne ko kuma a'a a kan kabarin. Sai ya ce wa kad nahana anhal aqwam, hakika nahana anhal ikhwana, akwai wasu yan uwa da suke yi, mun hana su. Kajiwo, in ji Shehu Nazifi, akwai yan uwa da suke yi, mun hana su, falam yantahu, sai ba su hannu ba, ba su hannu ba. Sai ya ce me? Wallahu yahdi man yasha'u, Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama, ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki mustaqim, madaidaici. Jama'a, mu ji yadda ya ba da jawabi. Ya sananta ma wani, ya yi kaza, ya gwada maka amana na ilimi ya baka. Kai ma ka je ka zauna ka yi tunane da hankalinka, kuma ka duba matsayin shi, shi Shehun Nazifi shi ne wa a cikin tarikar Tijaniya. Amma fa kaga wayannan fa da ya hana su, bai ce a ko jahilai ko kaza ko kaza. To haka shehunanmu suke ba da fatawa. Shehu Ibrahim ai masa tambaya ne ya ba da jawabi, jawabin nan kuma amana na ilimi ya bayar akan maganan firak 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 na musulunci, har ya kawo yan Shi'a ciki, ya ce wanga Muhammadu Hanafi ya ce wai su duka kafirai ne. Amma Shehu Ibrahim bai ce ina goyon bayan ra'ayinsa ba, wala a'a ban yarda da ra'ayinsa ba. She ya kawo maka ra'ayinsa a cikin wancan littafi nasa. Shi yasa mu yi karatu, muka yi karatun kuma mu san yanda muke amsa fatawa, muke ba da wa'azi yanda shehannanmu suke yi. Kar ka bari kiyayyen wasu jama'a ya kai ka zuwa ga rashin adalci. Wannan shine nasiha na zuwa ga yan uwa matasa. Ga kulliya, ga kulliya, yau ya kai ana ba da minha makarantu, a kawo almajirai, ba free ne, ba karban kuɗi ba, amma har yau har gobe. To yanzu yau shi ke sa kaga yanzu babban gida an zo babba ya faɗi, wanda zai gaje shi ma ya gagara. In akwai shi kuma ƙarshe in ba a samu ba, in kowa an ki karatu, to dole za a ɗauki wanda bai cancanci ba. Dole ana gani a wanga shine babban da, ko kuma a'a wanga shine kaza, wanga yana da ƙoƙarin kulawa da kaza, dole a bashi ko da kuwa bai da ilimin abin. Ji Annabi kuma ya ce, Iza duyi'atil amana fantazir sa'a. Idan kaga an tozarta amana, to ka jira tashin kiyama ya kai. Aka tambaye shi, ya manzon Allah, menene tozarta amana? Yace iza usnida al'amru ila ghairi ahli, shine idan aka danganta lamari zuwa ga wanda bai cancanci ya riki wannan lamari ba, ce tashin kiyama ya kai. Ke sa yan uwana matasa, mu ne manyan gobe, don Allah muridai mu tashi mu yi karatu, da haka za mu samu yadda muke so. Haza wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.